Assalamu alaikum masu sauraro, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin sabon shirinmu inda muke karanta muku littafin Zuciya Kowa da Irin Tashi, wanda Aishatu Muhammad ta rubuta. Idan mai sauraro bai manta ba, a shirin da ya gabata mun kwana ne inda muka ji Datti yana neman aurar da Nafisa akan ya biya bashi gara ya aurar da ita a maimakon bashin da ake bin matarsa. Da wanda suke sababbin zuwa su danna subscribe sannan su danna ƙararrawar sanarwa domin jin sabon shirinmu da zarar mun ɗora. Datti cikin halin ko in kula ya ce, To kawo menene a ciki? Ni ma sai yau na ji zancen auren. Gaba ɗaya suka kalle shi cikin tsananin mamakin kalamansa. Aji mahaifiyarsa ta ce, Datti, me kake son ka ce? Ya kalle ta ya ce, Aji, to me ban faɗa ba? Ni ma a radon Allah sai ɗazun nan na sani. Tsananin takaici ne ya kama Aji. Ta miƙe cikin zafi ta yi gaba har ta je wajen ɗakinta, ta dawo ta kalle su ta ce, in har na isa da ku, babu wanda zai je auren Nafi ta gurin Datti, sannan ba wanda zai aika mata da ko da ƙwayar Samira ce. Na sani ba laifinta ba ne, sai dai Datti ya ja mata komai. Tana kaiwa nan ta gaba a fusace, tana ji Datti yana cewa, kar ki damu Aji, ni ma ba kai mata Samirun zan ba. Mijinta in ya damu sai ya sai mata. Ku ji fa irin son kuɗi na Datti. Yayansa Gabba ya ce, Datti, me kake son ka faɗa? Ba za ka yi mata kayan ɗaki ba ko me? Datti ya miƙe ya ce, Ni fa na zo na sanar da ku ne, ba wai cewa ne ku zo ba. ‘Yar nan tawa ce, ra'ayina ne in mata kayan ɗaki ko in ƙi. Kallon mamaki suka bi shi da shi, inda sabo sun saba da halin Datti, sai dai mamaki suke tunda yanzu abin ya shafi zancen ‘yarsa. Su kam su Ali da ragowar abokansa murna suka shiga yi ta yi akan ya samu abu a ɓagas. Lallai sun yarda Datti baya cikin hayyacinsa, waye zai sai da ‘yarsa saboda 20,000? Su kam sun je sun sanar da liman, nan suka shiga shirye-shirye. Ali ya sa aka share mata ɗaki ɗaya a cikin gidansa. Matansa kansa ba su yi kishi ba, jin yarinya ce, suna ganin bai fi su ƙara samun masu yi musu girki ba. Nafi ta gama aikin gida tsaf ta gyara dabbobi, shi kam zaune yake yana addu'a, fatansa ɗaya Allah ya ba shi ikon taimakon wannan baiwar Allah kamar yadda ta taimake shi. Yana ji aka sa rana kamar yana ji a ƙasa yana ji aka sa lokaci, kamar Allah ya kawo shi garin nan ne don ya ceci wannan baiwar Allah. Tunani guda ɗaya ne ya tsaya mai, dole ne shi ya ɗauki nauyin biyan wannan bashin, ƙila ita ce mafita. Miƙewa ya yi ya fita daga ɗakin, ba kowa a wajen, hakan ya sa ya fita daga gidan. To fa, ganinsa ya yi a tsurar daji, baya ganin komai sai daji. Mamaki ne ya kama shi, yanzu a ce mutum ne ke rayuwa a nan, sai ka ce mara gaskiya. Ji ya an ce, kai waye na? Ɗan fillo akai da maganar fillo akai maganar. Juyowa ya yi don jin ya san kamar mai muryar nan. Ya kalle shi tare da ɗan yin ƙasa da kai, sannan ya miƙa mai hannu alamar gaisawa. Datti ya buga mai harara sannan ya ce, me kake a nan? Ya faɗa tare da kallon kayan jikinsa kamar ya san kayan nan. Shi kan ɗan birni ya daure ya sauke hannunsa sannan ya ce, don Allah cikin gari nake tambaya. Jin ya mai Hausa ya sa Datti ya ce, ka miƙe nan hanyar, in kai tafiya mai tsayi za ka ga gari. Bai jira komai ba ya ce, na gode, ya gaba. Datti ya bi shi da kallo kamar kayansa, sai dai ta ina kayansa zai je gun wannan ƙaton. Ya yi tafiya mai nisa don har ya gaji da sanin sannan ya ga gari. A ransa ya ce, nan ne garin? Ƙauye ne, sai dai yana da girma sosai, ga mutane suna ta hada-hadarsu. Wajen wani mai tebur ɗin rake ya tsaya, ya miƙa mai hannu suka gaisa. Sannan ya ce, don Allah malam, akwai ATM a nan kusa? Kallon mamaki mai raken ya yi masa ya ce, a me? Ya ɗan kaɗa kansa sannan ya ce, banki fa. Mai rake ya kalle shi sosai, kana ganin shi duk da rigar da ke jikinsa za ka gane ba daga nan yake ba. Ya girgiza mai kai alamar bai sani ba, sannan ya ce, amma ka je can gurin masu mashin akwai wani Liti wanda ya yi karatun boko, sai ka tambaye shi. Ya yi mai godiya sannan ya ƙarasa gun masu mashin. Sallama ya yi musu sannan ya tambaye su.
Waye Ɗan Liti? Wanda ke zaune ya sha riga da wando ya wani tsuke shi a dole ɗan boko, ya kalle shi ya ce, "Yes, gani nan." Kallonsa ya yi ya wani ɗaura ƙafa kan ɗaya a kan mashin. Dariya ta ɗan so kama shi, ya daure ya ce, "Dan Allah tambaya nake son ma datti." Ɗan Liti ya ɗan wani rangwaɗa kai sannan ya ce, "What is your answer?" Wai so yake ya ce, "What is your question?" Ne. Dariya ce ta kama ɗan birni, ya yi ƙasa da kanshi tare da murmusawa. Jiya abokin sun ce, "Kai ɗan birni ka ƙure gayu fa." Ɗan Liti ya wani sosa ƙeya irin jin daɗin nan. Ɗan birni ya ɗago sannan ya ce, "So nake in tambaye ku ko akwai ATM a nan?" Fuska Ɗan Liti ya canja, ya ɗan gyara zama ya ce, "AT me?" Ɗan birni ya yi murmushi ya ce, "Ka gane mana, inda ake cire kuɗi ba tare da an shiga banki ba." Tafi Ɗan Liti ya yi ya ce, "Ohoho, ATM, ATM, ha ha ha, kai ne ba ka yi min bayani ba. Akwai, amma gaskiya sai dai mun je can Gwaram." Ɗan birni ya ce, "Ina ne kenan?" Ɗan Liti ya yi murmushi ya ce, "Local government ɗinmu." Kai ya jinjina alamar gamsuwa sannan ya ce, "Zai kai minti nawa kafin mu isa?" "Aƙalla zai minti 40 ina ji." Shiru ɗan birni ya yi sannan ya ce, "Mu je to, Allah ya sa mu dawo kan azahar." Ɗan Liti ya ce, "Maganar kuɗi fa?" "In mun dawo ma yi maganar, ai ba tare za mu dawo tare ba." Ɗan Liti ya kwama gilas ɗinsa sannan ya ce, "Hau mu je." Ɗan birni ya hau yana tunanin yadda zai yi tafiyar nan kusan awa 1.5 a kan mashin, shi da rabonsa da mashin har ya manta in dai ba tare da 'yan uwansa ba. Shi ma race ɗin suna haɗe, ba su iya kasance canja wani waje ba. Nafi zuciya ɗaya tana gama aiki ta shiga gun ɗan birni, sai dai me, ba shi ba alamarsa, ko da fargaba ne suka kama ta. Nan ta fito ta shiga nemansa, sai dai sam babu shi. Idonta ne suka cicciko da ƙwalla ta ce, "Wato ya warke shi ne ko sallama bai min ba ko? Me yasa mutane suke min haka? Kowa baya so na, kowa bai damu da halin da nake ciki ba, ko wanda zan shiga. Wato shi kuma wannan zuciyarsa mara alkhairi ce ko?" Sun fara tafiya a kan mashin Ɗan Liti ya ce, "Amma da alama kai ba ɗan garin nan ba ne ba ko?" Murmushi ya yi sannan ya ce, "Ni ba ɗan garin nan ba ne, kuma yau nake son na bar garin nan." Ɗan Liti ya ɗan juyo sannan ya ce, "Where are you from?" Ya faɗa cikin isar nan wai shi ala dole ya ƙware. Dariya ɗan birni ya ce hakan ya sa Ɗan Liti ya ce, "You don't say English?" Ɗan birni kam dariya yake yi har ransa. Hakan ya ɗan sa Ɗan Liti ya sosu. Hakan ne ya sa ran Ɗan Liti ya sosu. Ya ce, "Malam, menene hakan ka sa ni a gaba sai dariya kake?" Ɗan birni ya daure ya ce, "A wace makaranta kan kai karatu haka?" Matsewa Ɗan Liti ya ce, "A nan makarantar gwamnati ta Gwaram." Ya ɗan haɗa rai ya ce, "What matter?" Ɗan birni ya ce, "Lallai na ga kana ƙoƙari ne wajen yin Turanci." Ɗan Liti ya yi wani murmushin isa da taƙama ya ce, "Kaf garinmu ni kaɗai ne na yi karatu. Hakan ya sa mahaifina ke ji da ni kamar ƙwai, sannan 'yan mata suke so na." Ɗan birni ya jinjina kai ya ce, "Gaskiya kam a garin jahilai ba ai." Ɗan Liti ya ce, "Me ka ce?" Kai ya juya ba tare da ya ce komai ba. In ya tuna Turancin da Ɗan Liti ya yi kawai sai ya saki murmushi. Lallai ana kwaɓa a ƙasar nan. Tun yana jin daɗin tafiyar yana kulle-kullen ƙauyen har ya gaji kawai ya zauna ya yi ɗif. Yana ji Ɗan Liti na ta bashi labarin makarantarsu. Shi dai kam jinsa kawai yake. Fatansa Allah ya sa su je lafiya kafin azahar ta yi. Sun yi tafiya sosai kafin su isa Gwaram. Nan Ɗan Liti ya ƙarasa bakin banki ya tsaya. Ya kalli ɗan birni ya ce, "Gashi mun iso." Ɗan birni ya kalli bakin bankin sannan ya kalli ATM ɗin da ke gun, guda biyu ne a jere, sai dai mutanen da ke tsaye a gun sun fi 20. Wata iska ya furzar sannan ya ce, "Ɗan Liti, ba wani sai wannan?" Ɗan Liti ya kalli mutanen gurin, "Ka san ƙarshen wata ya yi, ko mun zo wani gun ma hakan ne, gara mu tsaya a nan ɗin." Ɗan birni ya kalli mutanen gun sannan ya tuna Nafi wacce ake nema ruguza mata rayuwa. Takawa ya yi wajen har ya tsaya a layi, ya ga abin kamar ba zai yiwu ba. Hakan ya sa ya ƙarasa ya fara neman alfarma.
Abin da tun da yake a rayuwarsa bai taɓa yi ba kenan, wai a ce shi ne yake tura kansa wajen neman alfarma a gun wasu. Ya taso rayuwarsa ba abin da ya rasa, hakan ya ɗaure mai kai da neman akan neman alfarma. Har ya dawo na takwas suna nan tsaye har aka zo kansa. Ya zaro wallet ɗinsa da ke aljihun wandonsa, ya ciro ATM card ɗinsa ya sa. 20,000 20,000 sau biyu ya cire, sannan ya cire 10,000 ya kama 50 kenan. Ya musu godiya ya koma gun Ɗan Liti. Tafiya Ɗan Liti ya yi ya ce masa, gaskiya ka burge ni, yanzu mu tafi. Ɗan birni ya kalle shi ya ce, yunwa dai nake ɗan ji. Ɗan Liti ya ce, ga mai ham da egg can, mu je sai ka siya. Murmushi ya yi sannan ya ce, lallai Ɗan Liti ɗan boko. Ɗan Liti ya shafa ƙeya ya ce, can you wait? Ɗan birni ya juya kai sannan suka ƙarasa gun mai doya. Kashi biyu ya ce a sa musu, wato shi da Ɗan Liti, har za su juya sai ya koma ya ce a ƙara sa mai wani daban. Haka kawai ya ji zuciyarsa ta tuno mai da Nafi. Ɗan Liti ya shiga godiya, nan suka ci suka sha lemon kwalba sannan suka miƙe suka juyo. A kan rigar Datti kuwa Nafi ce zaune a ɗakinta, banda kuka ba abin da take yi, ga baƙin cikin auren da za a mata, ga na guduwar ɗan birni. Mamaki ne ya kama ta da ta ji mutane suna sallama. Nan ta fito don ta san su ba baƙi suke ba, tunda Baffa baya so kowa. Turus ta yi ta tsaya tana kallon ƙanwar mamanta, sai dai da ta kasa farin ciki sam. Ganin haka ya sa ta matso tare da runguma Nafi ta ce, Nafi, shine ake kika gani na ba za ki kika share ni bayan har da ƙanwarki Hanne na zo miki da ita. Nafi ta maida hawayenta sannan ta ce, anti, na yi mamakin ganinki. To mai sauraro, a nan za mu dakata. Sai ku biyo mu a shiri na gaba ku ji yadda za ta kaya. Shin ɗan birni zai auri Nafisa ko kuma Ali ne zai aure ta, ko kuma zai haƙura da wannan bashi da ake bin sa mahaifinta Datti ya biya? Da wanda suke sababbin zuwa su danna subscribe sannan su danna ƙararrawar sanarwa domin jin sabon shirinmu da zarar mun ɗora.